Da haka malamai suka ce rantsuwa kashi huɗu ce. Rantsuwa biyu ana mata kafara, rantsuwa biyu ba a yi mata kafara. Kowa sai ya ji rantsa-rantsan da kake a wani babi suka faɗo. Rantsuwa biyun da ake musu kafara, in kace wallahi, yanzu a kawarki ce ta baki haushi ko ƴan uwarki, kace wallahi ba zan ƙara zuwa gidanta ba. Aka ce haba hajiya, haba malama, yi haƙuri. Kika ce to na haƙura, amma na rantse. Sai a ce ki ciyar da miskini 10, ko ki ɗinka musu tufafi su 10, ko kuma ki in ba za ki iya ba ki azumi guda 3. Ko kuma kika ce wallahi tallahi wance tunda ta min haka, tunda ta min haka, dama ni nake taimaka mata, wallahi na daina. Ta ce haba malama, haba hajiya, ki yi haƙuri, kin ga ai tana. Ita ce to na haƙura, amma kuma na yi rantsuwa. Sai aka ce to tunda kin yi rantsuwa ki yi kafara ta hanyar ciyar da miskinai guda 10, ko ki yi musu tufafi talakawa su 10, tunda yanzu ba 'yan baiwa, in ba za ki iya ba sai ki azumi guda 3. Waɗannan su ne rantsuwa wallahi sai na yi, wallahi ba zan yi ba. Waɗannan rantsuwan guda biyu su ake wa kafara in kana son ka karya su. Rantsuwa kuma da ba a mata kafara mai dilmiya mutum a cikin wuta shine rantsuwa akan ƙarya. Ka ce wallahi tallahi an yi, alhalin ba a yi ba. Ko ka ce wallahi tallahi ba a yi ba, alhalin an yi. Waɗannan rantsuwa guda, wannan rantsuwar ita ake kira al-yaminul gamus, rantsuwa mai dilmiya mutum a cikin wuta ko mai dilmiya shi a cikin zunubi. Sannan sai kuma rantsuwa yashashiya. Ka yi rantsuwa akan abin da kake zaton haka ne, sai ta bayyana ba haka ba ne. Ko kuma harshenka ya faɗa, ya saba da ka faɗa kalmar rantsuwa, amma ba rantsuwa kake ba. Wani zaka ya ce wallahi tallahi na shigo, wallahi tallahi na tafi, wallahi tallahi na tashi, wallahi tallahi na zauna, wallahi tallahi ina zuwa, wallahi tallahi. Shi wallahi tallahi a gurinsa ba rantsuwa bace, lafazinsa ne ya saba da wallahi tallahi. Komai ya ce maka sai ya ce wallahi tallahi, wallahi tallahi ga Ahmad Suleiman, wallahi tallahi ga Malam Daura, wallahi tallahi ga Malam Bukhari, wallahi tallahi. Shi wallahi tallahi nan ya zame masa al'ada, ba yana gina ta akan yana rantsuwa ba ne, bakinsa ne la wallahi bala wallahi, la wallahi bala, ko ba sai ya sa wallahi a ciki. To wannan ba a mata kafara saboda ba rantsuwa yake yi ba, a cikin maganganunsa da labaransa yake saka ta. Wannan shine Allah ta'ala ya ce to in ka ce na haramta wa kaina kaza, to wannan laifi kai, don baka isa ka halatta haram ko ka haramta halal ba. To tunda ka yi sabo, to kafara sai kai rantsuwa, sai kai kafara rantsuwa ta hanyar ciyar da miskinai guda 10, ko musu tufafi su 10, ko kuma yan baiwa idan akwai. In ba za ka iya wannan ba sai kai azumi guda 3, ko a jere ko a rarrabe.